Bismillahir Rahmanir Rahim. Zubaida, kashi na 12. Hadiza ta yi wani shewa kafin ta ce, "Idan baki son sa, me ya kai ki ɗakin sa?" Dogon tsaki ta ja kafin ta wuce tana rangaɗa wa mijinta kira. Kan ana ta faɗa tana kuka har magarib Anna na lallashinta tana aikin abu guda. Kallo yake kan faman bin layin da shi. Yanayin mutanen da yake gani suna wucewa ya tabbatar masa babu kamun kai wajen. Juyowa Zulaihat ta tana duban sa kamar ta gane tunanin da yake ta yi. Ɗan murmushi sanda ta saka ɗan makulli tana buɗe ƙofar kafin ta ce, "Ka ga yanayin layin namu ko? Haka haka yake. Ka san akasarin mazauna unguwar nan 'yan makaranta ne kamar ni. Ka kwantar da hankalinka, ka saki ranka." Gajeren murmushi ya sanda ta yi masa nuni da saman sofa ya zauna. "Ka yi haƙuri fa, gidan nawa babu wani abin taɓawa kasancewar yanzu na shigo garin. Amma bari in dafa mana abu mai sauƙi." Ɗan murmushi ya kafin ya ce, "Kar ki damu. Masaukin da kika min ma na gode, zuwa gobe zan tafi neman abin da ya kawo ni." Ɗan murmushi ta yi kafin ta cire ɗan mayafin da ke jikinta. Take surar jikinta cikin matsatsen ɗinkinta wanda tamkar a jikinta aka ɗinka ya bayyana. Saurin ɗauke kansa ya daga barin dubanta. Ta yi wani irin murmushin cin nasara kafin ta soma tafiya cikin kwarkwasa ta nufi kicin. Mintuna kaɗan ta dafo masu indomi da soyayyen ƙwai. Gaba ɗaya kasa sakewa ya saboda kayan da ke jikin Zulaihat. Rabin ƙirjinta a waje yake. Sannan da gangan take sunkuyawa komai ya bayyana. Da kanta ta yi serving nasa, sai jansa da hira take yi. Tun yana basar da hirar nata har ya soma amsa ta jefi-jefi. "Amma me ya kawo ka Abuja, Umar? Na san kai bai kamata na maka wannan tambayar ba, but I don't, maybe I can help." Shiru yana tunani cikin zuciyarsa. Ya faɗa mata ne ko kuma kar ya faɗa mata? Wata zuciyar ta ce masa ka faɗa mata, ƙila ta san gidan da ka zo nema. Ɗan karkaɗa spoon ɗin hannunsa ta yi saman fuskarsa ta ce, "You there?" Murmushi ya kafin ya ce, Wani gida nake nema a cikin Abuja, ko kin sani?" "Wani gida kenan?" Ta tambaya tana duban sa. "Gidan Alhaji Kasim Dasuki." Murmushi Zulaiha ta yi kafin ta ce, "Ai duk garin nan babu wanda bai san gidan Alhaji Dasuki ba. Ƙila ta'aziyya ka zo masu." Bai san zan zancen, don haka kai tsaye ya gyaɗa mata kansa ba tare da ya ce komai ba. A fili ya ce, "Za ki bani address ɗin gidan?" "Gobe insha Allah." Ba tare da ta kawo komai ba ta gyaɗa kanta kana ta ce, "Yeah, sure. For now finish your food. I will write back." Ta faɗi tana miƙewa. Gyaɗa kansa ya a cikin ransa ya furta, "Jalal, kwananka ya ƙare. Your death has arrived." Shiru Zulaiha ta tana tunanin anya ba ta gangancin saukar stranger a gidanta ba. Wata zuciya ta ce, "But you fell for him the very moment you saw him." Ɗan jim ta kuma yi kafin zuciyarta ta ci gaba da ayyana mata. Anya ko ba za ta kira Tarik ta tambaye sa ba tunda is related to the Sukis? To kuma idan kika kira sa fa, what about your plans for this hot guy da ke tsananin sha'awar haɗa jikinki da shi? Just let him be. Ki zuba masa ido ki ga gudun ruwansa, sannan ki yi ƙoƙarin samun abin da ke nema wajensa. Da wannan tunani Zulaihat ta yi murmushi kafin ta miƙe. Ta nufi falo cikin wasu arnan kayan baccinta wanda su da babu dangin juna ne. Yanda ta bar sa kishingiɗe a kan sofa haka ta dawo ta tadda sa. Kafe sa da ido ta komai nasa ya burge ta. Irin mazan da take tsananin son hulɗa da su kenan. A hankali ta ƙaraso gami da zama hannun kujerar. Ɗan rankwafawa ta ta tsura wa leɓɓansa ido. A hankali ta haɗiye miyau. Ɗan yatsanta ta sanya ta shiga lailaye fatar bakinsa gami da hura masa iskar numfashinta tana mai lumshe idanu. Kamar a mafarki haka ya ji wani baƙon al'amari na faruwa da shi. Cikin sauri ya buɗe idanunsa masu ɗauke da bacci ya sauke su kanta. A razane da yanayin nata ya matsa ƙarshen kujerar gami da kau da kai gefe. Nan ko wannan shiga nata ko kaɗan bai dace ya kalla ba. Dan saita kanta ta yi don ta san wannan dole ta sha wuya kafin ta same sa. Da gani bai san harkar ba. Ganin ya bi ta da kallon tuhuma ya sa ta saurin miƙewa tana haɗa igiyar rigarta kafin ta ce, "Sorry, I didn't mean to wake you up. Dama ce maka zan yi da ka koma ɗaki ka kwanta kan gado. You'll be more comfortable, kamar kujera ta kasa maka." Gajeren tsaki kafin ya ce, "Nan ma ya yi min, nagode." Daga haka juya da fuskarsa gefe. Ba da yana so ta basa adireshin gidan Dasuƙis ba, da tuni ya cika ma rigarsa iska. Zulaihat ta sha jinin jikinta ganin irin dizgin da ya mata, amma da shike ba kunya bace da ita, zagayowa ta ta gabansa sannan ta soma tafiya cikin ƙwarƙwasa ta yadda duk wani gaɓa na jikinta ke motsawa. Fuska ɗauke da murmushi ta ce, "Mu kwan lafiya." Bai iya amsa mata ba sai haɗiyar miyau da ya yi, sannan ya kasa daina kallon salon tafiyarta. A hankali ya dafe kansa sannan ta shige ɗakin. Wani irin yanayi mara misaltuwa ya ziyarce sa. Washe gari.
Mami, zan amsa kiran uncle ne saboda ke. Dan idan ta ni ne, wallahi ko fuskarsa ban san gani. Bata amsa sa ba, sai ci gaba da haɗa masa buttons ɗin hannun rigarsa da ta ci gaba da yi. Tallaba fuskar ta Labib da hannayensu kafin ya ce, "Are you still mad at me?" "Come on, Mommy. I said I'm sorry." Shikenan, fine, I promise you. I'll try to control my temper and I will learn how to put up with him. But you won't explain to me how the heck my dad borrows those money. Manna mata peck a kumatunta sanda ta gama haɗa masa aninin hannun rigar. Jacket ɗinsa ya ɗauka suka nufo downstairs a tare. Da kanta ta yi serving nasa breakfast. Ma'aikata sai kai komo suke suna musu mamakin yau Labib kamar ba shi ba, da alama yana cikin farin ciki, don kuwa har su ma ya gaisa da su yau. Ƙarfe 8:15 daidai ya fito daga mansion ɗin ya nufi motarsa ƙirar Mercedes Benz. Take tsaya da motarsa ganin wani mutumi sai faman fafatawa suke da securities. Boss masu tsaron gidansu da masu tsaron gidansu Salim. Da suke gidan a manne ne, komai iri guda. Idan baka sani ba ma sai ka ɗauka gida guda ne. Tuhumarsa suke me ya biyo da shi layin. Wani ya masu suka yi saurin ƙarasowa suna faɗin, "Sorry sir." Haɗi da wangame masa babban gate ɗin wanda yake ƙarafuna ne sanda-sanda kana iya hango waje. Labib ya ce, "Who is that man, Jerry?" "Sir, we have no idea who he is, but we are suspecting him he's up to something. Or maybe someone sent him to spy on you da Dasukis." A hankali ya yi wata silent smile. What if this man is after Kasim Dasuki? What if he's planning to take revenge on Alhaji Kasim? Kila ma wani business partner ɗinsa ya cuta, shine ya turo wannan mutumin ya masa bincike don ya tarwatsa Alhaji Kasim, don ya san uncle ɗinsa is a very wicked person. Lallai kuwa idan zarginsa ya tabbata haka, will work hand in hand da wannan mutumin don su yi running Alhaji Kasim. Cikin sakanni da bai fi 5 ba ya yi wannan tunanin kafin ya murmusa a hankali ya furta, "My uncle." Kafin ya wani pause ya dubi Jerry ya ce, "Bring him to my penthouse." Daga haka ma ya fice daga cikin motar ya nufi cikin gida da ƙafa don kar mami ma ta san cewa bai wuce amsa kiran yayan mahaifin nasa ba a can kamfani. Yana zaune a badins ɗinsu suka shigo da shi a rarraƙe. Da sauri ya miƙe gami da daka musu tsawa ya ce, "Let him go." Sake sa suka yi kafin suka soma apologizing. Daga masa hannu yana kana ya ce, "Kuna iya tafiya." A tare suka fice. Labib ya ɗan buɗe murya ya kira Jerry. "Yes sir." Ya amsa gami da tsayuwa yanda yake. Saitin kunnen Jerry ya ce cikin raɗa, "No one shall know about this, not even my uncle." Gyaɗa kansa Jerry ya cike da girmamawa ya ce, "Okay sir." Daga haka ya fice. Labib ya juyo yana fuskantar juna shi da Umar. "Yanzu ke Zulaihat, kan me za ki taimaka wa wannan mutumin? Baki san sa ba, baki san shirinsa akan Dasukis ba. Kawai kin sa mun kawo sa, what if mugu ne? Ke ma fa kina da kamasho," cewar Imam. Matashin direban taxi wanda kullum Zulaihat ta yi shirin fita satar kafa muddin ba ta so Tarik ya san ta fita ba, to sai take kira ya kai ta. Zulaihat da Imam sun saba sosai, tun yana mata nasiha tana basarwa tana tsigale sa tana faɗin ya tsaya matsayinsa na direban taxi, har ta gaji ta soma jure wa'azozin sauraron wa'azozinsa, amma ko yayi wucewa wucewa take yi ta bayan kunne dan ba shiga kanta yake ba. Shi ko Imam ya sha alwashin ba zai taɓa gajiyawa da yi ma Zulaihat wa'azi ba. Yana jin ta tamkar ƙanwarsa duk da ratar da ke tsakaninsu a shekara, aƙalla ba zai wuce shekara 1 zuwa 2 ba. Harara ta galla wa Imam kafin ta ce, "Ka kama kanka and please stop talking and concentrate on your job." Murmushi kawai ya gami da mai da hankalinsa kan titi. "Ina muka nufa?" Ya tambaya sanda yake sharar kwana. A taƙaice ta ba su amsa. "Any nearby eatery, dan yunwa nake ji ni ma. Ko karyawa ma bai bari mun yi ba muka fito." Ta ƙara shan magana tana mai saka hannu cikin jakarta. Wata 'yar takarda ta ciro, nan ta tana jiya ne ya faɗi daga jakar Umar kuma ta manta bata basa ba. A hankali ta soma warware takardar ta karance sa tas. A fili ta furta, "Jalal Zubaida, inna lillahi." Sai yanzu ta san asalin dalilin sa neman gidan Alhaji Kasim da sauƙi. Shakka babu ta san sunan Jalal a wajen Tarik, amma bata taɓa ganin sa ba. Kenan Umar tattaki yayi tun daga Gombe saboda budurwarsa. Take ta ji kishin Zubaida ya tokare mata maƙoshi duk da ba saninta ta yi ba. Har suka isa gidan cin abincin hankalinta bai jikinta, har sai ta jiyo muryar Imam yana faɗin, Na fito na raka ki ne?" Dan harara ta watsa masa kafin ta ce, "Ka raka ba kana taxi direba ɗin? Allah ya sauwaƙe ni. Ai sai ka kashe min market ma. Ka sani ko na yi new cat a restaurant ɗin?"
Murmushi kawai ya bi ta da kallo har ta shige kafin ya fito ya ɗale saman mota ya zauna. Labib ya miƙa masa hannu alamun musabaha kafin ya ce, "Labib Dasuki." Kallonsa Umar yake kamar ba zai ba sa hannu ba, sai kuma ya miƙa masa shi ma kana ya ce, "Umar Sanda, let me go straight forward kafin ka tambaye ni. I'm here to take my revenge on your brother or whatever, Jalal Dasuki. Na zo ne na amshe abin da ya ƙwace daga gare ni, the love of my life, Zubaida. And finally, give him what he deserves, kill him." Gaban Labib ya bada dum, abu na neman juye masa, ya yi zaton mafaraucin Alhaji Kasim, ashe mafaraucinsu ne. Don kuwa da a ce zai san Jalal bai aikata laifin ba, su suka aikata, da shi ne first on the list. Sauran saita kansa ya kafin ya miƙe tsaye, ganin yadda idanun Umar suka koma jazir, he's capable of taking revenge. Dafe kafaɗun Umar yayi kafin ya ce, "So she was to marry you before Jalal drains anything? I'm sorry, I really pity your condition. Isn't easy to lose someone you love." Buge hannunsa yana masa mugun kallo kafin ya ce, "Ban rasa ta ba, kuma ba zan rasa ta ba. And to make it clear to you, that is precisely why I come here, to take her back with me, to take back what was stolen from me, what's rightfully mine." Baki Labib ya hankali yana kallon sa, he never thought wannan mutumin can speak English fluently. Lallai ɗaukar revenge a kansu ba zai masa wahala ba. He needs to do something before he learns everything. Calm down, please. Ka yi haƙuri ka zauna and let's talk sensibly. Sauke ajiyar zuciya Labib ya kafin ya ci gaba da faɗin, Jalal. Jalal ba ɗan family ɗinmu ba ne, hasali ma mahaifiyarsa aikatau take a gidan nan. Mahaifanmu sun riƙe su bisa gaskiya da amana, mu ma haka muka ɗauke su gaba ɗaya. 'Cause we follow our parents' steps. Ba mu riƙe su da komai ba. A lokacin da muka je Dukku bikin sakur ranar cousin ɗina Salim Jalal Soha. Ya yi ta bamu labarin yadda yake son ta, 'cause we are like brothers. We didn't hide things from each other. Duk mun zaci son gaskiya yake mata until the incident happens. Although ya ce da son ranta hakan ya kasance, 'cause duk sun kamu da son juna. His poor mother cried hard lokacin da labarin ya iske ta. Suka yi ta roƙon uncle ɗina kan ya aura masu juna don kar su zama abin nunawa a gari. My uncle did as they wanted. Na faɗa maka iyayenmu ba su bambanta mu da Jalal ba. Babu wanda ya ce masu su bar gidan nan. Suka tattara suka koma yanda babu wanda ya sani cikinmu. Despite all the good things da aka masu, ba su mana sallama ba, balle mu san yadda suka koma. Ya ɗan fuskar da iska kafin ya ci gaba da faɗin, "But I will help you find him. I promise you that you have my word." Kallonsa Umar ke cikin wani irin yanayi without saying a word. Ashe dama Jalal ba ɗan Dasuki family ba ne? He just nobody like him. Lalle yaƙin ba zai masa wuya ba. Amsa wayan ma da ya ji Labib na yi ne ya katse masa tunanin nasa. "Hello buddy, ya aka yi ne?" Cewar Labib bayan ya kara wayar a kunnensa. Daga ɗaya ɓangaren Salim ya ce, "What wrong with you, Labib? Kowa ya taru a conference hall, kai kawai ake jira. The meeting is about to start, don Allah ka yi ka ƙaraso." Okay, fine. I will be there right away. You know me, I never does things on time. Sai na iso." Daga haka kuma ya katse wayar. Ƙarasowa yayin da Umar yake kafin ya ce, "Ni zan wuce office, ina da meeting, ni kawai ake jira. And kaga bai kamata na bar mutane su ta jira na ba. We will continue daga yanda muka tsaya. Za a yi serving naka breakfast to lunch har na dawo. Just feel at home." Ya nuna masa wani ɗaki wanda ba sai an ce maka guest room ba ne ba. Ya ce, "You can keep your luggage in there." Daga haka ma suka yi sallama, har lokacin jikin Umaru na mace. Tunda ta shigo restaurant ɗin take kallon sanda yake cin abincinsa cikin tsanaki. Waiter na tambayar ta order ko sauraron sa bata yi ba. Ganin guy ɗin nan ya ciro cell phone ɗinsa yana waya. "Hello Jalal, gani na shigo cikin Abuja yanzun nan. Ya wallahi meeting nake da shi 10 a.m. Ya. Da zarar na gama ma zan ɗauki hanyar Gombe, shi ya sanya ma na kira ka don kar ku yi ta jira na. Eh, na kira layin Usman bai zuwa. Yauwa, na gode, ka gaida min amarya Zubaida please. Next time dai zan zo mu gaisa." Ya ɗan yi murmushi kafin suka yi sallama ya katse wayar. Kallo ta bisa da shi a hankali ta furta, "Zubaida, Jalal." Tabbas su ne mutanen da Umar ya zo nema. Gani yana gab da ƙarasa cin abincinsa ya sa ta miƙewa ta nufi tebul ɗinsa. Zama Zulaiha ce kujera mai kallon nasa, fuska ta ɗauke da murmushi. Ajiye fork ɗin hannunsa yana duban ta, fuska ɗauke da alamun tambaya. "Sannu bawan Allah," ta faɗi tana mai faɗaɗa murmushinta. A taƙaice ya amsa mata haɗi da yin gajeren murmushi.
Ganin murmushi saman fuskarsa ya sa ta samun ƙwarin gwiwa. Kan ce magana ya ɗan yi gyaran murya kafin ya ce, "How may I help you?" Dan Allah dama so nake ka ajiye min jakata. I want to use the restroom. Ba tare da ya kawo komai ba, ya yi murmushi ya ce, "It is not a problem. Kina iya zuwa, amma idan kika wuce 10 minutes zan tafi, dan akan hanya nake." To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ma Mummy nake muku fatan alkhairi. Bismillah.